Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 10. Na mafar da ta yi tsaye tamkar mutuwa ta gifta, a je a taho mini da Mahabub da kuma jarirai. Duk wanda ya nemi ya kawo muku tarnaƙi ku gama da shi, ku taho da su. Tabbas yau abin bauta Jolan za ta sha jini, domin ta jima rabanta ta sha jinin wani a wannan alƙarya. Rufe bakin shi ke da wuya, wasu jibga-jibgan fadawa suka nufi gidan Mahabub, cinyar na biye da su. Addu'a ya shafa mata tare da rufe mata idanunta da suka kalli sama, tamkar za ka kira ta ta amsa. Kukan da jariran ke tsanyarawa ne ya sa Mahabub umartar Kulu da ta ɗauke shi. Kasa ɗaukan jinjirar ta yi domin ilahirin jikinta kirma yake a gaban idanunta, ƙawarta, aminiyarta, wadda duk duniya yanzu ita ta rage mata tun bayan zuwan su mai garin da ita suka fara cin karo cikin wahalar rayuwa. Sun taimake ta, sun ba ta kulawa ta musamman, wanda shine silar musuluntar Kulu. Yau gashi ta wayi gari Mera ta rasu ta tafi ta barta. Kuka jinjirin ke yi tamkar wanda ake yanka naman jikin shi. Saɓanin jaririyar da ko alamun za ta yi kuka babu, face gawar mahaifiyarta da ta kafe da ido ko ƙiftawa ba ta yi. Mahabub ɗaukar jaririn yayi, wanda shi ne babba, ya fara mishi addu'a a cikin kunne tare da miƙa a Kulu. Gawar matar Sharife tare da jinjirar, domin a tunanin shi ita ma ba ta raye, kasancewar tun zuwan ta duniyar har yanzu ba ta yi kuka ba. Malam, ya za ka haɗa gawa da kuma jaririyar ƙarfi da faranta ba mutuwa ta ba? Cewar Kulu tana jijjiga jaririn da ke tsanyar kuka har yanzu. Kasa magana ya yi domin yanzu ji yake jikin shi ne kaɗai ke motsi, amma kwata-kwata natsuwar shi ba ta tare da shi. Cike da mamaki yake kallon jaririyar da ke faman tsotsar hannu idan ta buɗe. Huɗu ba ya yi mata tare da kallon Kulu. Jaririn sunan shi Annur, ita kuma Nur. Ƙofar da aka banko da ƙarfin tsiya ce ta haddasa farkar da Nur da ke hannun Kulu ya ci gaba da tsanyar kuka. Ku yi gaggawar miƙo jaririn domin cika umarnin mai martaba. Wani zabgegen ƙato ya furta tare da ƙwace Annur da ke hannun Kulu. Ba ku da imani, ba ku ga halin da mahaifiyar yaran ke ciki ba? Ta mutu ta bar su, amma za ku ƙwace su. Shin me kuke nufi da wannan azzalumar dokar da har yau ba ku daina ta ba? Wannan wani irin mulkin zalunci ne? Cewar Kulu tana ƙoƙarin ƙwace jinjirin. Juyin duniya sun yi, amma Mahabub ya ƙi bada jinjirar. Murɗe shi suka yi tare da ƙwace ta ta ƙarfin tsiya. Jin hayaniyar jama'a ya sa mutanen gidan fitowa suka yi cincirindo. Gaba aka ta sakeyar su tare da nufar gidan sarki. Fada ta cika makil domin kallon yadda za a zub da jinin tagwaye. Baka san hukuncin haihuwar tagwaye a cikin wannan alƙarya ba? Bambancin addininmu da naka ba zai hana mu zartar da hukunci ba, in dai a cikin mu kake. Don haka dole ka haƙura da waɗannan yara. Mun ji cewa mahaifiyarsu ta rasu, muna maka jaje. Hauni, ga suka zartar da hukunci a kansu. Mutumin da aka kira da Hauni na ga ya taho da wata zabgegiyar adda tare da amsar yara. Ina haɗa ku da girman Allah, kada ku kashe mini yara. Su kaɗai na mallaka, na yi muku alƙawari in dai har kuka bani su, zan bar muku garinku ba tare da na ƙara ko da sa'a ɗaya ba a cikin shi. Cewar Mahabub murya na girma. Bakin alƙalami ya bushe, domin ko ni da matata ta haifi tagwaye, ni ne nan na ba da su da hannuna aka kashe su. Don haka kai ma a gabanka za a hallakar da su. Cewar sarki cikin kakkausar murya. Hawaye ne ke kwaranya saman fuskar shi. Lokaci ɗaya maganar marigayiya Maryam ta fara yi mishi yawo cikin ƙwaƙwalwa. Ba ina kuka ba ne don ban samu haihuwa ba. Ina kuka ne sakamakon baro asalinka da kai muka tare cikin arna. Shin baka gudun ranar da muka samu haihuwa yaranmu matsalar da za su fuskanta cikin waɗannan mutane? Allah sarki Maryam, ashe irin wannan matsalar take guje mini. Yau gashi maganar ta ta bayyana. A gaban idona za a kashe gudan jinina da suka rage mini a duniya. Kwantar da jinjirar ya yi tare da ɗaga kaifaffiyar wukar da ke hannun shi da nufin raba ta gida biyu. Jiya hannun shi ya karkace daga saitin jinjirar ya nufa katon tumbin da ke jikin shi.
Kafin ya ankara, wuƙar ta nutse a cikin shi. Mahaukaciyar ƙara ya saki tare da zubewa ƙasa yana shure-shure. Ganin wani al'amari nan fa mutanen wurin suka firgice, suka fara iface-iface. Wasu suka runtuma tare da barin wurin a gigice. Mahabub bai kawo komai a ran shi ba, domin addu'a yake Ubangiji ya kawo mishi mafita akan wannan lamari. Cike da tsantsar ɓacin rai, Sarki Gomali ya umarci wani haunan da ya datse kan jinjirar. Tun kafin ya kai ga ƙarasawa wurinta, gani suka yi an ɗage shi sama an jefar, yana faɗuwa suka kan shi ya murɗe, ko shurawa bai yi ba ya mutu. Tabbas duk wanda ke wurin hankalin shi ya dugunzuma, ainihin tsoro da fargaba suka ɗarsa a zuciyar Gomal. "Ɗauke ta, ka ɗauke ta, ku yi gaggawar barin fadar nan, kada in sake ganin fuskar ka a fadar nan," cewar Gomal cikin murya mai nuna ainihin tsoro da firgici. Dukkan wasu mutane da suka yi saura a cikin fadar nan sun firgita matuƙa da gaske ganin wannan al'amari. Nan fa alƙarya ta karaɗe da gulmace-gulmace, gidan Mahabub an haifo mayya, tun tana jinjira ta lashe uwarta ta mutu. Gyara mere kamar yadda Musulunci ya tanadar, sauran musulmai yan uwan shi suka taru aka kai mere makwancinta. Kasancewar Kulu ba ta da bare jika, domin mijinta ya jima da mutuwa, ita ta roƙi Mahabub cewar za ta kula da jinjira. Da farko ya ƙi amincewa saboda ita ba maharamar shi bace, amma ganin ba yadda zai yi da jariran, dole ya haƙura, Kulu ta fara kula da su. Madarar shanu da aka gyara Mahabub ya siyo ma jarirai domin rashin mahaifiyarsa da suka yi. Annur ne kaɗai ke shan wannan madarar, Nur kuwa da zarar an bata za ta maido ta. Kulu sanar da malam tai halin da ake ciki. Bai wani damu ba sosai, domin a tunanin shi rashin mahaifiyarsu ne ya haddasa haka. Ranar da suka cika kwana 7 a duniya, ranar Mahabub ya sau rago da tinkiya domin yi ma yaran yanka a gobe. Sun wayi gari don irin tashin hankali mara misali, domin ganin tinkiyar Nur aka yi an kwakule 'yan cikinta ta yi mushi. Nan fa wani surutun ya tashi, suka ci gaba da kiran Nur da Mayya, hatta ragon sunanta bata ƙyale ba. Mahabub bai damu ba da wannan al'amari da ya faru, abin da ya fi aminta da shi shine karnuka ne suka shigo gidan suka kashe tinkiyar. Don haka ko sau ɗaya bai ji ya fara zargin ɗiyar shi ba. Har kawo yanzu Nur ba ta buɗe baki da sunan kuka ba, sai dai ta saka hannu ta tsotsa a baki. Anur kuwa yana shan madara ya baccin shi da rana, in dare ya yi ma yayi. Saɓanin Nur, in dare ya yi ba ta bacci, sai gari ya waye take bacci, shi ma ba wani mai nauyi ba. Al'amarin ya fara damun Mahmud, don haka ƙwarya ya samu yana musu addu'o'i su duka biyan. In an ba Nur zai sha, da an nufo Nur ruwan ko dai ya ɓare ko kuma ta datse baki, ko an bata ba za ta sha ba. Kulu ita dai tun da take bata taɓa jin ƙaunar Nur a zuciyarta ba, yanzu abin da ya tsaida ta shine saboda Annur shi ma ba wani sosai take son shi ba. Kwatsam maganar auren Kulu da Mahabub ta taso, murna wurin Kulu tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha, domin tun mai rana raye take ɗawainiya da soyayyar Mahabub. An yi auren Kulu ta tare a gidan Mahabub, nan fatsanar da take nuna ma yaran ta shafa Nur, domin har shi yanzu ji take ba ta ƙaunar shi. Yanzu ba ta da burin da ya wuce ta kashe su ya zama na su rayu daga ita sai Mahabub. Al'amarin Nur kuwa ruwa ne kaɗai za a bata ta karɓe shi ta sha. Mahabub yakan sanya yaran gaba yana kallo, bai san lokacin da hawaye ke wanke mishi fuska ba. In ya tuna da matar shi, ya yi rashin mata ta gari. Sunur na da wata 6 ta fara tafiya da ƙafafunta, saɓanin Annur da a lokacin yake rarrafe. Nan fa wani sabon surutu ya ɓalle, aka shiga jifarta da kalmar mayya. Cinyar da Kulu wata iriyar abota suka kula, tamkar dama can a baya sun san juna. Nan suka shiga gallaza ma yaran a tare. Sama gaban Mahabub Kulu ba ta bayyana bakin halinta sai in ya fice ya tafi hidimomin shi. Haka rayuwa ta tafiya har ta kawo yau Sunur suna da shekaru 2. Samnur ba ta dariya bare murmushi, in kaji tana labari to ɗayan biyu ne, ko dai wasa suke da Annur ko kuma Mahabub ne ya dawo gida. Jininta ya zo ɗaya da na ɗayar Cinyere wato Nuzla. Sa'ar ta ce shekarunsu ɗaya, duk da Cinyere ba son abotar nan take ba, amma babu yadda ta iya, haka take ƙyale su tana ƙullata da Nur. Tun bayan barin Mahabub gidan Sukulu suka gama ƙulla abin da za su aiwatar a kan yaran. Kamo hannuwansu ta yi tare da faɗar, "Ku zo mu je unguwa."
Nuru fusge hannunta ta yi tare da faɗar, "Ina za ki kai mu? Na san dai kashe mu kike so ki. To mu je. Yaya, kawo hannunka mu je ta gani in za ta iya kashe mu." Sakin baki Cinyere da Kulu suka yi cike da mamakin jin abin da Nur ta faɗa. Su dai sun san tsakanin su su biyu suka yi wannan maganar, to ya aka yi Nur ta san abin da suke shirin aikatawa? Wata kwanya ta sauke wani tsakiyar kai. Maiya mai bakin hali, kurwa ta kur, na fi ƙarfinki kamar yadda kika kashe uwarki, to ni ba zan bari ki kashe mu ba. Ke kuma da ta mutu kika auri mijinta, maciya amana, ke ma kin kusan mutuwa za ki bi bayanta. Wata mutuwar tsaye suka yi jin Nur na faɗar abin da ya faru tun kafin ta zo duniya. Tamkar suna da ƙato haka Kula da Cinyere suka taru suka hau dukan Nur tamkar za su kashe ta. Anur kuwa kuka yake yana riƙe da kafar Kulu tare da ambatar, "Mama, ki haƙuri, kada ta mutu." Sai da suka yi mai isar su kafin su ƙyale Nur. Abinda zai baka mamaki, idan ta babu alamun hawaye, bare ka yi tunanin za ta yi kuka. "Ki daina yi wa mama laifi, tana bugun kin ji Nur?" Cewar Annur yana goge mata ƙasar da ta ɓata mata jiki. "Yaya, ba ita ba ce mamanmu, mama ta rasu tun ranar da aka haife mu," cewar Nur. "A'a, inna Kulu ita ta haife mu. Baffa ma cewa ya mu ringa kiranta da inna," cewar Annur. Kyale shi ta yi domin ta lura ɗan uwanta ba irin ta ba ne. "Ku zo nan mu je," Kulu ta faɗa tare da kama hannuwansu. Hanyar kogin ƙare kukanka ta nufa cike da farin ciki. Kogin ƙare kukanka kogi ne da idan ka kuskura ka faɗa cikin shi, to fa taka ta ƙare, ana gani zai cinye ka sai ka mutu ya wullo gawar ka bakin kogin. Kasancewar maraice ya yi ma babu wanda ya ganta, hankulan mutane ba kanta suke ba. Kin gaɓar ruwan ta karasa tare da ɗaga Nur ta wulla ciki. Tamkar kifta da bismillah ta nutse cikin ruwa. Kuka Annur ke yi ganin abin da maman tasu ta aikata. Kasancewar akwai 'yar soyayya yaron a zuciyar ta ɗagowa ta. "Kaga, ka tsaya nan ka jira ƙanwarka. Yanzu aka ga ta fito, wanka take." "To inna, ki jira mu tafi tare in ta gama ko?" "A'a, ni wurin baffan ku za ni, ku jira ni ina zuwa." Ta karasa maganar tare da saurin barin wurin tana dariyar mugunta. Ganin har duhun magariba ya fara bai ga ta fito ba, ya sa ya fara kuka yana kiran sunan kanwar tashi. Lokaci ɗaya ruwan da ke cikin kogin ya fara motsi tamkar lokacin da ruwan zafi ke gab da tafasa. Wata iriyar guguwa ce ta turnuƙe wurin, bishiyoyi suka fara rangaji tamkar za su karye. Tafiya take cike da jin daɗin wannan shawara ta Cinyere, don haka himma ta ƙara da tsakuwar ta ga ta ƙarasa gidan, kada Mahabub ya dawo ba ta nan ya yi zargin wani abu. Shigar da za ta yi gidan, idanunta suka hasko mata abin da ya yi sanadin kuɓucewar wani guntun fitsari. Lokaci ɗaya jikinta ya hau kyarma tamkar mazari. Wani yawu ne ta haɗiye ji kake kut. Zaune suke bakin ƙofar ɗakinta suna ta wasa da Nuzula. Shigowar ta ce ta maido da hankalinsu gare ta. Kallonsu take cike da tashin hankali mara misali. Ko da idanunta ne ke mata gizo. Ya za a jefa yarinya cikin ruwan da ba wanda ya shige shi ya fito da rai, amma ita ga ta nan ras tamkar babu abin da ya dame ta. Tamkar wanda kwai ya fashewa a ciki haka ta karaso cikin gidan, bakinta har kyarma yake ta furta. "Nur!" Wasan da suke suka tsaida tare da ɗago kai suka kalle ta. "Nur, mu ci gaba da wasanmu, kada innarku ta ƙara bugunki," cewar Nuzula cikin murya irin ta yara. "Ba za ta ƙara dukana ba, ita ma yanzu za ta ji abin da na ji ɗazu wanda ma ya zarta nawa," cewar Nur tana mai fuskantar Kulu. Jin magana kamar ta Nur ya sa Cinyere fitowa ba shiri, wani wawan birki ta taka ganin Nur a tsakiyar yaran tana wasa. Baki na kirma ta furta, "Kulu, me haka ke nufi? Dama biki aikata ba, kika dawo da su?" "Ta aikata mana, amma kuma yanzu jikinku zai gaya muku," cewar Nur hankalin tana wurin wasan ƙasar da suke. Har girge suke wurin shaƙo wuyan Nur, sai dai kafin su kai ga aikata haka suka ji an ɗauke su da wasu mahaukatan maruka. Yanayin garin ne ya sauya lokaci ɗaya, wani baƙin hadari ya yi masararin samaniya ƙawanya. Wata guguwa ce ta fara kaɗawa da mugun ƙarfi, lokaci ɗaya duhu ya lulluɓe gidan tamkar dare ne ya yi. Ƙarar iska gami da ihun su Kulu kaɗai ne ke tashi a gidan, sai kuma wata dariya da ake kyalkyalawa cikin wata birkitacciyar murya mai amo mara daɗin saurare.
Wani abin mamaki, yaran zaune suke wuri ɗaya cikin ɗakin Kulu, saɓanin ɗazu da suke a tsakar gida. An ɗauki ya kai tsawon rabin sa'a ana abu ɗaya kafin komai ya lafa. Duhu ya yaye nan na hango su Cinyere da Kulu a yashi cikin ƙasa, jiki ya yi burɗin-burɗin da sawun wata iriyar bulala, wani wurin ma ya farfashe, jini na zuba. Fitowa suka yi suka ci gaba da wasan su ba tare da hankalinsu ya kai ga inda su Kulu suke ba. Nur ce kaɗai ta kalli inda suke ta yi wata iriyar dariya mai razanar ruhin biladam. Shigowar Babba ce ta sanya yaran tashi da gudu suna murna. Turus ya ja ya tsaya ganin su Kulu ya ci a ƙasa. Cikin hanzari ya ƙara sakanta yana mai ambatan sunanta. Ruwa ya fa mata kai sa'a mijin Cinyere ya shigo. Malam, wallahi gidan nan akwai aljanu. Ka taimaka ka canza mana gida. Malam, za a kashe mu. Kulu ta ƙarasa maganar tana sakin kuka. Me ya same ki haka? Waye miki wannan dukan? Cewar Mahabu. Lokaci ɗaya duhu ya mamaye gidan nan. Kafin mu ankara an fara ɗauke mu da mari. Duhun ya hana mu ga mai aikata mana wannan abu. Cikin mamaki yake kallon Kulu. To dai ta fara zarewa ne. Yaushe za a yi ma mutum duka irin wannan kuma ya ce bai ga mai aikatawa ba? Uwa uba kuma duhu da ta ce ya mamaye garin. Shi da suna waje amma san bai ga wani duhu ba. Cinyere kuwa tsoro da gigitar ganin yadda jikinta ya farfashe ya sa ta kasa rufe baki. Dama ga Kiristan da tsoron aljanu. Magunguna ya haɗa Kulu tare da yi mata rubutu domin ta sha. A tunanin shi aljanu ne ke neman rikita Kulu. Nur kuwa ganin yadda babban take hidima da Kulu ranta bai mata daɗi ba, domin ta tsani Kulu saɓanin Annur da ke kallon Kulu a matsayin uwa. Tun bayan wannan duka da aka yi masu Cinyere har kawo yanzu ciwukan da ke jikinsu ba su warke ba, kullum ma ƙara gaba suke. Yau ta kasance ranar wani biki da ake gudanarwa a garin, don haka tun safe mutane ke ta hidima, kowa burin shi shine ya yi shiga ta ke ne a wannan biki da ake. Shi dai wannan biki ana yin shi ne a can bayan gari. Duka bikin tsafi ne ake, ba na wasa ba. Sukan fito da dodanni su yi wasa mabambanta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Tura da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.